Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Uku, muna da jan hankali. Gobe, kamar yadda labari ya riga ya watsa social media, gobe za a yi sanarwa na hukunci da kotun koli za ta sanar game da shari'ar jihar Kano. Akwai jihohi, amma mun fi mai da hankali kan jihar Kano. Za a sanar shin gwamnan da yake kai ne kotu za ta sanar ko kuma sabo. Jan hankalinmu guda uku ne. Abu na farko, mutane magoya bayan kowane ɓangare su ji tsoron Allah, kar su je dan goyon bayan wani ɗan siyasa su tayar da rikici a tsakaninsu, wanda ba abin da zai haifar musu face na dama. A yau a Najeriya an daina ba da jini ko rayuwa ko ka ba da kanka don wani ɗan siyasa, an daina yi. Abu na biyu, muna so ku sani duk hukuncin da kotu ta faɗa, rikicin duk da za ka yi ba zai iya canza shi ba. Ku fito ku ba da rayukanku ko ku zo ku yi rikici. In kana jin maganganun da ɓangarori suke yi, abin bai da kyau. Wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ni na tabbatar duk wanda a sanar shine za a rantsas, ko wanda yake kai ko wanda ba shi ne a kai ɗin ba. Na tabbatar idan wani ɓangare za su yi hayaniya ko za su yi rigima, wallahi na rantse ba zan yi kafara ba, ba za a samu ɗan ɗan Abba Kabir Yusuf a ciki ba, ba za a samu ɗan ɗan Gawuna a ciki ba, ba za a samu ɗan ɗan Kwankwaso a ciki ba, ba za a samu ɗan ɗan Ganduje a ciki ba. To in dai ba rashin hankali ba, ka san ko ba yadda za a yi asara ce ko amfani ka wuce 'ya'yansu ko matansu, to ba za su fito a yi da su ba. Kai kuma ka fito a yi da kai a daidai lokacin da su sun kwashe 'ya'yansu, ila ma sun kawo su nan Abuja ko sun fitar da su waje don kan rikicin ya shafe su. Kai kuma ka zo ka ba da kanka a yi ƙone-ƙone ko a yi kashe-kashe, ka kashe talaka ne zai kashe talaka kawai, babu ruwansu. Inda gaske ne har sai kun fito kun kare kujerar wani kowa ne, to ku yadda za ku fito, amma su ba da 'ya'yansu a fito a yi da su. Abba ya ba da ɗansa, Kwankwaso ya ba da ɗansa, Ganduje ya ba da ɗansa, Gawuna ma ya ba da 'ya'yansa, su fito a yi da su. Amma in ba haka ba, kar kowa iya ya zo ya ba da jininsa akan wani ɗan siyasa. Wanda duk Allah ya tabbatarwa, mai mai addu'a, mai mai fatan alkhairi, Allah ya sa hakan ya zama alkhairi ga jihar, shi ma ya zama alkhairi a gare shi. Iyakar abin da kenan. Allah ya sa mu dace. Kiran mu kenan, muna roƙon Allah ya sa kuma a zauna lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da jihohin mu lafiya, ya zaunar da yankin mu lafiya. Wannan shine saƙon mu. Aran mala, Allah ya saka da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya biya da gidan aljanna.
Kan abin da ba komai ba, kan mulki ma mun firgice. Za ana magana sai ka ji wai mutane ana ta cewa ai gobe za ka fito, a ba zan fito ba, ai gari zai ɗau ɗumi. Na ga mutane da yawa in na ci in muka yi waya da su, to gobe mu haɗa aka, a gobe fa za a faɗi zaɓe, to anya ko za mu fito? To meye alaƙar ka da za a faɗi zaɓe? Me alaƙar mu? Ɗayan biyu ne, wanda ya ci ya ci, Allah ya taya shi riƙo, wanda bai ci ba bai ci ba, ya je ya yi muhawala ya ƙara dawowa, shikenan. Menene zan ɗauki abin do or die, zan mutu ko ba zan mutu ba, zan yi kaza ko ba zan yi ba kaza. Wanda ya ci ɗin wata tsiya ya mana, ko wanda zai zo wata tsiya zai mana. Najeriya ce fa haka dai take, wahalar ce dai mun saye ta mun biya. Sai kuma me? Don haka a wajen musulmi goban nan simple abu ne, simple abu ne. Wanda Allah ya ba nasara, Allah ya taya shi riƙo ya ci gaba da yi. Wanda Allah bai ba nasara ba, ya haƙuri, daman sunanta kotun Allah ya isa. Ya shiga gida ya ce Allah ya isa in yana zaton an masa zalunci, daman sunanta kenan ko kotun Allah ya isa. To kuma me za ka yi? Kuma mun sani kaddara ce. Duk abin da zai kaddara gobe, Allah ne ya kaddara shi. In mai gaskiya aka ba gaskiya, Allah ne ya so a bashi. In wanda bai da gaskiya ma aka ba gaskiya, kowaye a cikinsa ne, Allah ne ya so a yi haka. Qul kullum min indillah fama li haula'il qaumi La yakaduna yafqahuna haditha. Duk daga wajen Allah ne. Shi kansa maƙaryaci a tabbatar da ƙaryarsa ma Allah ne ya ga dama, in bai so ba ba a isa a yi ba. A ba mai gaskiya gaskiya Allah ne ya so, in bai so ba ba za a iya bashi ba. Kuma yanzu tuni Allah ya kaddara. Me za a faɗa? Sawa'un abin da aka faɗa ya yi daidai bai yi daidai ba. Wa ila Allahil mushtaka, za a je wajen haɗa yau. Wa ila Allahi tajtami'ul khawasim khusumat. Haka malamai suka ce, wa ila Allah, a wajen Allah ne duk wanda suka yi rigima da juna za su haɗu a wajen Allah. Kakka damu an zalunce ka ba a zalunce ka ba, akwai ranar da za a haɗu da duk wanda ya faɗa da wani, ya yi shari'a da wani, ranar lahira sai an haɗa gaban Allah an maimaita ta. Kuma wallahi in yayi zalunci sai ya ɗauki zaluncin shi a gaban Allah. Duk wani ƙulle-ƙulle da za ka yi da duk abin da za ka yi, Allah yana kallo. To me abin damuwa? Abin is simple. Ɗayan biyu ne, dole dai a ce Abba ya ci gaba ko a ce Gawuna ya karɓa, shi kenan, ɗayan biyu. Ba abin da za a yi wanda ya fice wannan. Ya kamata a ce kanmu takura kanmu, mu lalata tsakaninmu, mu yi faɗa, mu karkace, sai kuma duk faɗan da za ka yi bayan wannan za ka dawo ka huce a ci gaba. Sai dai an yi asarar rayuka da gidaje, amma ba abin da za a fasa a ƙasar nan. Kamata mu fahimci juna. Babban matsalar mu yanzu a Najeriya, duk da kun ga duk arewacin Najeriya Kano ake kallo alƙibla ta siyasa, amma yanzu duk arewacin Najeriya sun rena Kano. Ka je Katsina, ka je Bauchi, ka je kaza da aka je wannan sun iya siyasa ne, sun ɗauki siyasa gaba ta fi tsakanin addini, kamar kafiri da musulmi da kafiri. Haka dai ake. Kuma wai mu ne alƙiblar siyasa a Kano. Duk da duk wani ɗan state 20 a arewacin Najeriya haka ɗan Kano yake kallon shi ba ƙauye. Yanzu ɗan Kano ake kallon ƙauyawa, ba su iya komai ba, ashe da haka kana suke. Sai rigima, sai faɗa a junansu. Mu ne da alƙiblar da ya kamata a kalla mu ba da misali, mu da misali na model na addini na zamani. Zamani da addini ya hukunta ka ƙyale, ba wai an cuce ka ba, an cuce ka. In an cuce ka, wanda ya cuce ka zai tsira a wajen Allah? Bai isa ba. To me na damuwa? Amma mu zo mu rikita al'amuran mu, mu hana mutane, 'yan kasuwa su ce ba za su fito ba, kaza da kaza za a yi, duk da mu 'yan kasuwa da mu talaka da menene, wai me gwamnatin ta mana dan Allah? Da wadda za ta zo din da wadda take kai duk su yi suka mana. Kafin su mana sama sun mana kaza, sun mana kaza, kafin su mana dukkan ƴaƴansu da matansu sun mushi dubu kafin su mana uku. Haka ni ban ga dalilin da za mu tada hankalinmu ba. Kawai addu'a za mu yi, wanda ya fi alkhairi Allah ya tabbatar da shi kowaye. In kuma abin da aka tabbata, duk abin da aka yi Allah zai yi hukunci. Duk abin da aka yi a ƙarƙashin ƙasa ko a bayyana Allah zai hukunci. To sai mu ɗauki abin very simple. In wanda ya anko ne ya yi tashi da ƙwawa zai fito ya sa, in ashi aka ba nasara ya fito ya ankon sai ya tashi da ƙwawansa, ku ƙyale shi, abin da kwana biyu ne shi zai zagi gwamnatin da kansa. In wanda zai sa jan hula ne ku ƙyale shi, in aka ba shi ya sa jan hular sai ya ta yawo, ya yi sujudu shukuri, ya yi godiya wannan shikenan. In an kada ka, ka ɓoye jan hular ka sai wata shekarar ka fito a zo a yi. In an kada ka daman ga in ka yi anko ɗin farar shadda da tashi da ƙwawa, ga azumi zai zo, ka sa shi ranar idi, shikenan. Sai me? In idi ya zo kawai sata ka fita, shikenan ka huta, ka ɓoye ta kai gum, ka kalli mutane a gama. Shekara 3 ne da wani abu fa ya saura, har mun kusanci ɗaya fa, har mun kusanci ɗaya. Ashe abu ne mai sauƙi. Naka mu ji tsoron Allah, mu yi kyakkyawan mu'amala a tsakaninmu, mu kyautata tsakaninmu, mu yi kyakkyawan zamantakewa ya junanmu, kada mu tada fitina, kada mu tada hankali. Ba a hana ka kai addu'a ba in an zalunce ka. Wattaqi da'watal mazlum. Ka sa goshinka ga Allah, ka kira sunan Allah, Allah an zalunce mu, Allah ka biya mun haƙƙina. Ka zira Allah ido. Kowaye in yana ganin an yi ba daidai ba, yayi na kowane ɓangare, ka gaya wa Allah. Shikenan ka fita.
Ka yi abin da za ka iya, ka roƙi Allah ya tabbatar ma dokai wanda kake so, kana ganin shine alkhairi, ka yi addu'a, ka yi addu'a, Allah ya tabbatar, isujudu shukuri, ka godewa Allah, kaka gaya wani magana, kaka zagi wani, kaka wulaƙanta wani, kada kai asarar rayuka garin murna. A'a, ba shine aka ce ba, ka ce to Allah mun yi abin da za mu yi, Allah ka san haka yafi alkhairi, Allah ka kawo mana wani lokacin, shikenan khalas. Wannan shine wayewa a addini, shine wayewa a zamani, domin ba abin da za a canza. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ka zaunar da garinmu na Kano lafiya da sauran garurukanmu, Allah ka zaunar da dukkan arewacin Najeriya.